Da ita an ƙirƙira mini ne.
ثم الرضا عن سعادة الأنام، كاشف الإلباس، بغية المريد، روح الأدب، صاحب الفيضة المحمدية الإبراهيمية التجانية، مولانا جدي قطب العارفين وتاجهم وإمامهم، مولانا الشيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه.
Allah, Maulana sharifin sharifai, jinin ƙudubul maktumi, kuma jinin sahibul faidati wal asari, jinin ainal khatami tijani alal idlaqi, qurratu ayunina habibina maulana barakatul waqti, mai yanzu, mai jiya da yau, wanda kuma shine da gobe. Duk wanda ka gani a zaune, wallahi shi zaunar da shi. Ice yardar Allah ta gangaro daga halarar kakan namu Shehu Ahmadu Tijani, ta gangaro zuwa kan Kashiful Ilbasi, wanda ya samu malama a dabaibaye, Shehu Ibrahim ringa kwankwance su. Sai mutum ya kai halara ya rasa ya zai fassara wa almajirai wannan halara. Ana kiran nasutu, ana kiran jabarutu, ana kiran, sai da Shehu zai ringa warware su: ai daga kaza zuwa kaza shine nasutun, daga kaza zuwa kaza shine jabarutun, daga kaza zuwa shine malakutun. Sai da ya zo Kashiful Ilbas ne shi Shehu Ibrahim ya ringa kwankwance mana malama da muridai. Shine Kashiful Ilbasi, kuma shine buguyatu kullul muridi. Duk wani muridi shi shehun yake nema, domin an yi ittifaqa alal idlaqi, in ma baka bi shi ba, baka neman shi ba, ka bar Qur'ani. Afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'din? Ba Allah ya ce wattabi sabila man anaba ilayya ba? Ku gaya mini wanne ne a yau wanda ya kai Shehu Ibrahim inaba ilallahi? Saboda haka binassil Qur'ani dole ma ka neme shi, domin a yau shi muka sani shine mafi girman man anaba ilallahi. Allah kuma ce wattabi sabila man anaba ilayya. Saboda haka ya ce amincin nan da yardan nan ta kai ga kakansa, domin shi duk jininsu ne ya haɗa guda biyu. Saidi Muhammadu Hadi kam Haidara ya ina ɗauke da jinin Shehu Ahmadu Tijani, ina ɗauke da jinin Shehu Ibrahim, saboda haka jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
القائل تفسيرا لما سمعناه وما قاله الشيخ أحمد التجاني رضي الله عنه: وما سمعتم عني فزنوه بميزان الشرع. الشيخ إبراهيم رضي الله عنه قال: فميزان الشرع لا يزن به إلا عالم.
Wannan kaka nawa da nake maganarsa barakatul waƙati, ga bayani da ina mai ƙara fassara, ina mai ƙara sharhi akan bayanin Ƙudubul Maktumi da ice duk abin da kuka ji daga gare ni, ku auna shi da mizanin shari'a. To, sikeli dai kowa ya sani, duk ɗan kasuwa ya san sikelin aune-aunensa, ya san mudu, ya san kuma sikeli. Saboda haka idan ana maganar sikelin shari'a, to wallahi ba kowa ne yake sanin sikelin shari'a ba, sai wanda ya yi zurfi, arrasikhuna fil ilmi. Don haka idan kai ba alimi ba ne, ba ka da ƙafa a maidanul ulubi wal ma'arifi, ina ka samu sikelin da za ka yi awon da shi? Shi sa masu rigima a kan titi suka yi yawa. Duk abin da ka faɗa sai ce da Allah bid'a ne, saboda ba su da sikelin.
والقائل: علوت البحار الزاخرات وإنني علوت القرى والمدن بل الجبال، أروم رضا الباري لنصرة دينه وأبرز للجيل الجديد مثالا. ضعيف عليل شائب متحمس لينصر دينا لا يريد قتالا.
Yanzu a yi matantama, a yi wani kace nace a kan me yanzu?
Shehu Ibrahim, shin ka taɓa ganin mutum ya tafi aiki ba kayan aiki? Ai ya zama shashanci. Wanda ya zo zai yi aiki, ai ka san ko yana da kayan aiki. Shehu ya ce, ba ku ganni ba ne a tafiyata? Ni ne ina tafiya a kan ƙasa, ina tafiya a sama, in na kallo ƙasa ba komai sai aikin Allah a cikin tekunansa. Gani a kansa, ina ƙoƙarin in ƙetare, ina na ina zani. Wani gurin in yi a ƙasa, in tayi sama, in na kallo ƙasa sai in ga ba komai sai manya-manyan duwatsu. Ni ne a kan girgije, ni ne a kan kogi, ni ne a teku, ni ne a kan duwar watsu, ni ne a mudunu birane, ni ne a ƙauyuka, a gundumomi ni ne. Me nake nema? Nake wannan tsalle-tsalle da wannan taharrukatu ba wani abu ba ne, arumu ridal bari. Wai neman aiwatar da ayyukansa ne, ni na zama halifarsa ne a kan ƙasa. Halifar Allah ne ni a kan ƙasa. Ina ayyuka ne a madadinsa, ina halifancinsa, ina neman yadda da ni, ina neman yardarsa. Shin wannan aiki ana yi ba kayan aiki? Halifancin Allah da menene? Shi halifan farko kan ya zama halifar Allah, me aka ba shi kayan aiki? Allama Adama al-asma'a kullaha, sannan ya zama halifar. Ashe kun san wannan uba namu, ashe shi ma an ba shi dukkan al'asma'u wal af'alu duk an ba shi, sannan aka ce to da ka kai aiki. Allah ya saka masa da alheri. Ice kuma wannan aiki ga ni har yanzu ina yi, ga rauni, ga shekaru sun tafi, ruhi dai da himma ba abin da ita ba, amma wannan jikin da aka halitta da ƙasa ya tsufa ya gaji, ruhin ne ike da himma ike ta garashi, ga shekaru, ga furfura, ga nauyin al'umma a kaina. Kai, Shehu Ibrahim, Allah ya saka maka da alheri. In ka isa ka faɗi abin da ya faɗa wa Allah, Allah ka tsaya mini irin da na tsaya wa bayinka. Kai faɗa ka gani in za ka iya.
ضعيف عليل شائب متحمس، شائب متحمس. من شاب يذهب يستريح، لكن شائب متحمس. إذن ما ترك عذرا لأحد.
Ice ku duba, ku ji wannan kalmomin fa. Wannan aikin da nake yi, ban tsaya a kan wai aikin da na yi a sharhan ko kahalan ba. A'a, a matsayin shaihan ma, ga rauni na girma na shekaru, ga kuma wahalar azamu, ƙasusuwa in suka fara rauni sai su fitar da farin gashi. Sha'ibun, washta'alar ra'su shaiban, ga furfura. Kowa ya kalli hoton shehu zai ga baƙin gashi guda nawa ne. Ya furfure gaba ɗaya. Idan tsufa ya zo me ake yi? Sai a nemi guri a huta. To shi sannan ya ƙara zabura, ya zama mutahammisu. Kowa ina jin dakarunmu da suke rikici da Isra'ila, me ake kiransu? Hamas. Ko? Saboda siyar da ransu, baka bambanta tsoho da yaro da mace, duk sun zama dukkan su yaran ne. Saboda ƙwazo da himma. Wai sanda tsufa ya sauka wa shehu, shi sannan shehu ke ƙara lulawa.
إذن عار على من ينتسب إلى الشيخ إبراهيم أن لا يكون متعلما أو طالب علم أو متأدبا أو سالك سلوك الشيخ رضي الله تعالى عنه.
Kai malam, da Allah ya tashi kiran shehu, ba ta irin wancan ba ne, innal mauta la tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. A'a, shi shehu ina sayani ne a doron ɗala mashtadda shauqul abrar ila liqa'i. Shi ina kan hamas ɗinsa na saduwa da Allah, illa Allah ya ce ƙaraso. Akasari ba suna neman wani Allah ne ake bin sa ce ya isa haka, ai musu birki a taho da su. Shi ko ina lulawa a cikin Allah ne, Allah ya shigar da shi cikinsa. Saboda haka Maulana ya ja mana kunne, Abun kunya a same ka a yau, kai ba almajiri mai neman ilimi ba, kai ba malami mai karantarwa ba, kai ba mai tarbiyyantarwa ba, a same ka ka rungumi wanin Allah kuma kana danganta kanka da Shehu Ibrahim, wannan kunya, abun kunya ne a haƙƙinka. Arun ne wannan, tsiraici ne wannan. Ashe dukkanmu in za mu yi intisabi ga janabin wannan shehu mutahammisun ɗin nan, mai hamasan nan, dole mu ma a same mu kazar-kazar a cikin Allah.
إذن من وفقه الله بأن كان مريدا للشيخ فما عليه إلا أن يقول الحمد لله. إذن قولوا الحمد لله.
Ku ce alhamdulillah, alhamdulillahi, alhamdulillah rabbil alamin. Maulana As-Sayyid Sharif ya ce duk wanda Allah ya taimake shi ya zama hakikatan almajirin Shehu Ibrahim, ba muna almajiri ba, almajirin sosai. Akwai wa'anda wallahi an riga an tsinke su ma'anan, an bar su hissan. Hakikanin wanda suke almajiran, to wallahi ku ce alhamdulillah, alhamdulillah.
ولكن أيضا الشيخ قال: وأين مريدي منكم؟
Na'am.
لكن الشيخ قال: وأين مريدي منكم؟ فهو أعوز وجودا من الكبريت الأحمر عندكم إن كان الأمر كما وصفتم.
Maganar da aka faɗa ta zo, yayin da shehu yake magana, sai ce to, wanda ya zama muridin na haƙiƙa ne, wannan ya ce alhamdulillah. To amma sai tuna randa aka taru, aka taru, aka cika, aka cika. Cikar da aka yi a wannan zuwan, wallahi wannan taron bai kai ushirin ushirin wancan ba. Amma da shehu ya fito, ana magana an cika, sai ya ce, ai ba cikar ba. Haƙiƙanin wanda har a gurin Allah muridina ne guda nawa ne a cikinku? Muridan haka a fili tarara a inna rijidin shi ne, amma da za a koma a dubo fayil ɗin Allah da aka buɗe wa almajiraina, sunan mutum nawa ne a ciki tabbas almajirina ne. Samun haƙiƙanin wanda har a gurin Allah muridina ne, ai ya fi zaiba ta haƙiƙa. Kun san jar zaiba a yau, ko kuma a ce haƙiƙanin diamond ko? To wallahi har gara ka nemi neman su a wancan fa lokacin da ka nemi wai kana son ka ga muridi na haƙiƙa har a gurin Allah muridin ne, ya yi wuya. Saboda haka mu yi ɗamara don mu zama a gurin Allah muridan, kada mu zama inna ridin da suka zo suka ce da Annabi amanna, Annabi ce ce musu lam tuminu, ku ce dai walakin qulu aslamna. Sai ga wasu bayin Allah su sun fito kan su zo, sai Allah na cewa kai ga mummunan nan zuwa, in sun zo ka ce ina gaishe su.
طريقة القوم لا بد فيها من الخوف والرجاء.
Kun ga hanyar manyan da kansu, sairi ne, tafiya ne na muridi tsakanin tsoro da kwaɗayi da fata na alheri. Khaufan wa ɗama'an, khaufan warraja. Kana tafiya tsakanin wallahu shadidul iqabi azizun zuntiqami inna batsha rabbika la shadidun, kuma kana tafiya akan inna Allaha gafurur rahimun, tsakanin khaufi da raja'i. A haka manyan suke tafiya.
فعمل المولد الشيخ قال أننا نستنبطه من الآية الكريمة: وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك.
Mu maganan maulidi, maganan maulidi, wanda suka gama ɗan kwatance-kwatancensu suka nemo sikeli, suka auna maganar maulidi, suka ce ba na shari'a ba ne. Allahu akbar, sikelin ne ba su nemo na shari'ar ba. Sikelin shi ne ba na shari'a ba suka samo, sai suka auna maganar shari'a, sai suka ga cewa ba na shari'a ba ne. A'a, sikelin nasu ne ba na shari'a ba. Ai mu maganar maulidi, ai ana masa sikeli da shari'a ne ko? To mu mun saman masa mafita ga aya ƙarara ta Alƙur'ani wanda Allah shi da kansa ya fara bayani. Ice Annabi sallallahu alaihi wasallam, maulidan da kaga ina yi maka, Na annabi wane, wa zakur fil kitabi Isma'ila, wa zakur fil kitabi Ibrahima, wa zakur fil kitabi Musa. Duka wannan maulidai da nake maka, kullum naqussu alayka min anba'ir rusuli. Saboda me muke karanto maka maulidansu? Linusabbita bihi fu'adaka. Saboda ashararan nan suna damun ka Rasulullahi, suna ƙaryata ka, suna maka kaza, sai muna karanta maka annabi wane an masa wanda ifi wane kaza. Dan me? Linusabbita bihi fu'adaka, dan mu kwantar maka da hankalinka, zuciyarka ta tsaya akan abin da kake kai.
فإذا كان الله تبارك وتعالى يقص على رسوله وصفوته من خلقه أنباء الرسل ليثبت به فؤاده، فكيف بنا نحن الآن أصحاب الأفئدة الميتة التي تحتاج إلى أن تذكر برسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى بمن عرفنا برسول الله صلى الله عليه وسلم لنحيا معه.
Bayin Allah, dan Allah mu da kanmu mu auna mu gani, don ku san sha'anin maulidi babba ne. Yanzu bayin Allah, a halittar Allah akwai kamar Annabi Muhammadu? Akwai kissa da ta fi ta Annabi Muhammadu? Amma ku duba Allah Tabaraka wa Ta'ala da kansa, yayin da zai zaunar da Annabi ringa karanto masa kissa, labarai labarai wanda zai kwantar masa da hankali, sai zamana to babu wani labari da ya wuce Annabi Muhammadu. To da ba a samu ruwan ba, sai aka haƙura da taimama, sai aka ringa ɗaukan labarin annabawan da suke almajiransa. Sai ana karanta masa labarin Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Suleiman, Annabi Ayuba, ga sunan, ga sunan ana ta karantawa. Duk wayannan almajiran Annabi ne. Amma ku duba girman tsarkin zuciyar Annabi, ku duba hasken zuciyar Annabi, ku duba juriya irin ta Annabi. Amma duk da haka Annabi, Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala, duk da tsarkin zuciyarsa da girman zuciyarsa da tsoron zuciyarsa, irin tsoron Allah wanda in Annabi yana mumbari yana huɗuba har sullubowa yake saboda tsoron Allah ta yi a rarrake shi. Amma sai gashi ana karanta masa labarin annabawa don zuciyar ta ƙara nutsuwa. To idan Annabi har da matsayin zuciyarsa, Allah yana karanta masa labarin annabawa don ƙarin samun nutsuwa, to ina ga mu masu zukata marasa lafiya, jinyatattun zukata, wanda suka cika da sha'awa, wanda yau amanu gobe kafaru, haka ba zuciyar take, da na in daka, push me and push you, ba haka ake ba? Idan wancan zuciya har tsarkinta ta buƙatu a karanta mata wani labari da zai kwantar mata da hankali, ashe namu raɓaɓɓun zukatan ne a haƙƙu da a karanta musu. To amma sai mu muka yi gaman katar, sai muka dace a hadaratin nubuwati, sai muka dace da ƙissar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A cikin hadaratul wilayati sai muka dace da ƙissar Ƙudubul Maktumu. A cikin hadaratul khulafa'i, wanda su ne aka ɗora wa abin a hannu, sai muka dace da barakatul wakati. Mun yi daɗin kai ko ba mu yi ba? Wannan zaɓen mu a cikin zaɓaɓɓu. To Allah ya tace ya zaɓo Annabi, Allah ya zaɓo Shehu Tijjani, Allah ya zaɓo Shehu Ibrahim. To ku duba, lallai wanda aka zaɓo wa'annan guda ukun to zaɓaɓɓu ne, khair ummatin ne. Saboda haka mu ne a haƙƙu.
فهذه الآية الكريمة هي الأصل في العمل بالمولد النبوي الشريف.
Duk wanda zai ce wani abu game da hujjar maulidi, to wannan aya ita ce foundation.
إذن عمل المولد استنبطه الشيخ من القرآن.
Dukkan maganar harkar maulidi, Shehu Ibrahim ya fito mana da shi daga Ƙur'ani.
ونحن نقتدي بأولياء صالحين أسسوا لهذا العمل.
Mu kuma a cikin ayyukanmu na yau da kullum muna koyi ne da dakaru a halarar Allah, waliyan Allah, makusantar Allah, maluma masu aiki da iliminsu, wanda radiyallahu anhum waradu anhu, da su muke kwaikwayo. Ba wani wanda zai zo ya ruɗe mu. Mun san shugabanni, in an zo lahira ku bi shugabanninku, mu bi namu.
والله هو الذي أمرنا باتباعهم.
Wa'annan shugabannin sun haɗa sifofin da Allah ya ce duk wanda ya haɗa wannan sifa a bi shi. Ba ma da kanmu muka bi su ba, Allah ne ya ce mu bi su. Kuma mu gode wa Allah, hadarar ba ta kuyaka ba ce, ba ta kucaka ba ce, ta zaɓaɓɓun lubbin lubbi ne. In ka ga an yadda ka shiga, zaɓaɓɓe ne kai.
وقال: واتبع سبيل من أناب إلي.
Allah ne da kansa ya ce wata bi'i, ka bi sabila, ɗariƙa, hanyar tafarkin man wanda anaba, imai da lamarinsa gaba ɗaya, ilayya, zuwa gare ni.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Wannan hanyar da na ce abu ta wanda suka komo gare ni, wannan tafarkin nasu, annabi ka gaya wa al'umma, wa Allah wastaqamu ala ɗariƙati, da mutane gaba ɗaya da na halitta da za su bi su rugo su bi wannan hanya da na ce a bi, to wallahi gaba ɗaya ni ko da na shayar da abin da na halitta ma'an gadaka, ruwa mai daɗin halitta, wato ruwa mai daɗin haɗiya, ba hamami, ba makaƙi, ba bauri, ba bashi, ba komai.
إذن النقطة الأولى التأثير بعمل المولد، والنقطة الثانية هي اتباع سبيل من أناب إلى الله، والنقطة الثالثة هي كيفية الطريقة التي يتبع بها ولي الله والشرط في ذلك.
Da yake Maulana Sayyidi Asharif adibun ne, ina magana ina cire kuma point a cikin maganarsa. Ice a maganar da na zubo ɗin nan, kwanduwa da nake son ku kula da ita, ita ce guda uku. Kwanduwar farko, kun gano hujja akan maulidi. Kwanduwa ta biyu, mahimmancin bin sabila man anaba ilallahi. Kwanduwa ta uku, to ya za a yi in bi hanyar?
وهذا أيضا أمرنا الله تبارك وتعالى به.
Wannan abin da na faɗa duka umarni ne na Allah mabuwayin sarki wanda ya gagari komai.
وضرب لنا أكبر مثل في ذلك.
Allah ya yi sanya mana wani babban misali a cikin abin da nake faɗa ɗin nan.
فما هو ذلك المثل؟
Wane misali Allah ya sanya mana?
هي قصة سيدنا الخضر مع النبي سيدنا موسى عليه السلام.
Ga misali wadihi wanda Allah ya sanya mana, shine kissar Sayyidina Khidir, shugabanmu. Dan ana cewa annabi, amma malama sun ce ba annabi ba ne, waliyin Allah ne, sai na Halar alaihi salam, tare da annabin zamaninsa, kuma a cikin annabawa mai daraja, a tatacce a cikin annabawa, a cikin 124,000 an tace 313. A cikin 313 an tace guda biyar. A cikin biyar ɗin nan annabi ya ce in ban da shi ba wanda zai zo lahira da al'umma mai yawa irin tawa. Ni kaɗai ne kawai zan fi shi al'umma, shine annabi Musa. Amma har matsayinsa ku duba, aka ce ka je ka nemi Halluru.
فأغلب أهل العلم على أن سيدنا الخضر هو ولي من أولياء الله.
Maluma masana ilimi wanda suna da ta cewa a cikin ilimin, arrasikhuna fil ilmi, sun tabbatar cewa Sayyidina Khidir alaihi salamu ba annabi ba ne, waliyi ne daga cikin waliyan Allah, kayansa ne na ɓoye.
والنبي موسى عليه السلام هو حامل الشريعة في زمانه.
وهو أولو العزم من الرسل، وهو كليم الله.
Annabi Musa a cikin ulul azmi minar rusuli babba ne. Idan an tashi bayyana a alkiyama, wanda zai sha gabansa wajen yawan al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne kadai. Amma ku dubi matsayinsa, annabin Allah ne. Ana yin annabi jahili? Ba a yi. Annabin Allah malami ne, masanin shari'a, mai tsoron Allah, wanda Allah ya ɗauki nauyin ladabtar da shi, amma har da sanin Allah, har da shari'arsa, har da sanin duk abin da ya sani. Sai gashi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya buƙatar da shi zuwa ga waliyinsa don wani sabon karatu. Karatu duka shari'a ne da haƙiƙa, shi ko malamin shari'a ne, i nemi waliyin Allah don haƙiƙa.
لكن الله تبارك وتعالى أوحى إليه أن هناك عبدا من عباده آتاه رحمة من عنده وعلمه من لدنه علما.
Yayin da saboda tsananin sanin shari'a ta Annabi Musa, har ma a bayanin da Shirif ya mana jiya, Allah ya saka masa da alkhairi, inda kuka taru ɗin nan, haka Annabi Musa ya yi majalisi, ya yi majalisi, ya yi majalisi. Kai, sai wani ya ce, annabin Allah, anya akwai a kan ƙasa a yau akwai wanda ya kai ka sanin Allah? Ya sai Annabi Musa a ransa ko sai ɗan ji kamar anya kuwa, wato anya a samu kuwa. To sai Allah ya ce masa, ayya, to tashi, aiki ya same ka. Akwai wani abdan, wani bawa, min ibadina, daga cikin bayinmu, atainahu, mun masa kyauta da rahamatan, wani jin kai, min indina, kyauta direct, ba wai mun biyo da ita ta hannun wani ba, direct daga gare mu zuwa gare shi. Wa allamnahu, kuma mun karantar da shi wani ilman ba irin naka ba, bayan naka da muka baka, wani ilman ne wanda babu a gurinka a yanzu. Mun sanar da shi kuma direct min ladunna, kyauta daga gare mu.
وسيدنا موسى طلب من الله تبارك وتعالى أن يريه مكان هذا العبد اللي هو سيدنا الخضر ليتعلم عنده.
Annabi Musa, kun san annabawa da an ce ku yi sai su tashi. Da ya tashi ya zabura, Ubangiji, duniyarka tana da faɗi, ba ta da gine-gine irin na zamanin nan, ba ta da wani identification irin na zamanin nan, an yanka toll gate su border, ka shigo, welcome to palace kaza, babu wannan a wancan lokacin. Ko akwai toll gate? Babu. Saboda haka Ubangiji, in ka ce in tafi neman sa, in na tafi da ka har sai ajali ya sauka, ban san inda zan same shi ba. Amma Ubangiji, a taimake ni, ina za ni in same shi? A yi mini bayani, a sanar da ni, kuma a bani wata alama in na zo gurin da yake tabbatar a nan zan same shi.
فأخبره الله تبارك وتعالى أنه يجده عند مجمع البحرين.
Ubangiji ya yi wa Annabi Musa alaihi salamu, ya yi masa umarni cewa tashi, akwai wani tsibiri a inda Allah ya yi aikinsa, wasu ruwa na tekuna ne guda biyu wanda rababbu ne, to sai Allah yi musu wani kuma idon ruwa, to wancan in ya taho, wancan ya taho, a wannan idon ruwan suke haɗuwa su karo da juna, suka zama Majma'ul Baharaini. To kowa ya san inda Majma'ul Baharaini yake. To Majma'ul Baharainin kanta ma, Ubangiji, tana da yawa. A yi mini misali, a wani ɓangare zan samu wannan waliyin?
مجمع البحرين، مجمع المائين، أو مجمع الشريعة والحقيقة، أو مجمع النبوة والولاية، فهذا كل حسب فهمه.
To, a kullum sabon karatu muke. Majma'ul Baharaini da aka faɗa wa Musa alaihi salamu, ya san abin da ake nufi.
Wato Majma'ul Bahraini ne da kai idan muka je gurin sai muga wancan teku da wancan teku sun zo suna haɗuwa, amma sai aka ga kowa yana zuwa, annabawa ma suna zuwa, kowa ina kai anya ko kallon haɗo ruwan nan ne. Sai malama suka ce me ai ruwan da yake kwaranyowa daga hadaratin nubuwati da ruwan da yake kwaranyowa daga hadaratul wilayati suna haɗuwa a gurin. Saboda haka waliyai suna zuwa gurin don su sha daga hadaratul wilayati, annabawa suna zuwa gurin don su sha daga hadaratul nubuwati. Saboda haka a wannan gurin maluman shari'a in sun je sun tsuguna suna ɗaukan shari'a, maluman haƙiƙa in sun je sun tsuguna suna ɗaukan haƙiƙa. Saboda haka wanda duk ka ɗauka, in ji Sharifu, haka ɗin ne.
محل الشاهد أن سيدنا موسى لما التقى بالخضر قال له: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
Da ike karatun ba na ruwan ba ne kawai. Maulana Sayyid Sharif a zaman ni kun gani ya mana maganar hamasa irin na Shehu Ibrahim, ai ga ta a jikinsu. Jiya su suka yi mana maulidi, amma ga su kuma ba su gaji ba, suna nan kuma suna yi mana wani maulidin. Maulana Sayyid Sharif, yayin da Annabi Musa i nemi a sanya masa alama, Allahu akbar, Allah da ikonsa, sai Annabi Musa Allah ice masa, guzurinku, ku lura da guzurinku, inda kuka je in kuka yada zango ku fito da guzuri ku yi ɗan kalaci. Idan kun yi kalaci, a wannan kalacin za ku gane in kun kusa da Annabi Halliru ko ba kusa da sai na Halliru ba. Da suka je suka zauna suka yi ɗan kalacinsu, menene ɗan ɓaure ne haka, ɓaure ne garinsa da kuma ɗan kifi soyayye. An gutsiri kifin, an gugutsira, amma da suka zo wani guri su ɗan ci su tashi su je gaba, in an gaji a zauna. Da suka zo wani gaba suka ci ɗan kifin, sai suka manta da kuma ɗan bulgamin kifin. Da suka koma aka yi gaba aka yi tafiya, sai aka ce kai, Annabi Musa ya ce kai, ina bulgamin guzurin nan? Sai ce ab, wallahi na manta. Suna dawowa sai suka tarar da kifi ya zama ɗanye again. Gurin da aka gutsira ya toho, saboda haka gashi akan rairayi inda ya wutsul-wutsul ya fada cikin ruwa. Saboda haka sai ice to, suka ga daga bulgamin su ne abin ya fita kuma ba kifin. Suka ce to waliyin da muke nema yana gurin nan. Saboda haka Maulana Sharif sai ya ce inda za ku san cewa majma'u baharul haqiqati wa shari'a ne, da Annabi Musa ya je ya zauna ya koma, sai ga sai na Halliru yana zuwa, sai tabbatar haza huwa. Sai tabbatar ina zuwa sai ya zauna, sai ai zama muridi a gaban shehunsa. Sai ce da shi, sayyidi, hal shin ko akwai izinin attabi'uka na ko na samu izinin nima in bi ka in zama almajirinka? Ku duba ƙarfin hadaratul wilayati, hadaratul nubuwati ce ba take neman hadaratul wilaya ko ta karɓe ta ta zama almajirarta. La ilaha illa sallam. Halatta bi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan.
قال له سيدنا الخضر: إنك لن تستطيع معي صبرا.
Allahu akbar. Manya sai na Halliru i kalle shi, i tabbatar masa da harfin nasabi wa taukidi, innaka, lallai kai ina nake ganin ka ɗin nan lan to, amma inda muka ci ina za ka yi da kwantenan ilmul haƙiƙati, ba za ka yi haƙuri ba.
لماذا يقول له ذلك؟ لأن سيدنا موسى حامل الشريعة في زمانه.
Me yasa sai na Halliru ya gaya masa wannan? Tun bai taɓa ganin, bai san shi ba, amma da ganinsa a zahiri bai san shi ba, amma a baɗi tenan ilmul haƙiƙati ba za ka yi haƙuri ba.
لماذا يقول له ذلك؟ لأن سيدنا موسى حامل الشريعة في زمانه.
Me yasa?
Sa sai na Halluru ya gaya masa wannan? Tun bai taɓa ganin, bai san shi ba, amma da ganinsa a zahiri bai san shi ba, amma a baɗini ya san shi. Don su wayannan Allah yana sanar da su duk abin da yake tafiya.
وسيدنا الخضر الله تبارك وتعالى قال: آتيناه من لدنا علما.
Saboda me? Ai ba sai ma ai dogon bayani ba, kan a turo masa Annabi Musa, Allah bai ce masa atena hu min ladunna ilman ba? Mun ba shi wani mun sanar da shi ilimin abubuwa daban-daban daga gare mu, kyauta ladunni, kyauta ba bigairi hisabin. Saboda haka sai na Halluru da ganinsa ita ba za ka iya ba, saboda kai kana ɗauke da shari'a ne, ilmu zahiri.
فقال له سيدنا موسى: ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
Ku ji ƙarfi, Allahu akbar. Sai na Musa sai ce masa, ina mai ladabi a halarar waliyi, sai ce masa, sa da sannu, tajiduni, da za ka yadda mu jera, sa da sannu za ka same ni, insha Allahu, in Allah ya so, sabiran, mai haƙuri.
القصة طويلة، نختصرها لأمرين: للصلاة قريبة، وأيضا الناس في الحر وأنا أشفق عليهم من الشمس.
Wallahi ice kissan nan tana da yawa, kwanduwoyin da ike ciki, kwanduwa kwanduwa a cikin kissar suna da yawa. In muka ce za mu bi kissar, wallahi sai mu kai dare a gurin nan. Ni kuma gani ina tausaya muku, gashi kun daɗe a zaune a rana, wasu ma tun safe suka baro gida suke abu guda ɗaya, kuma gashi la'asar kuma gashi ta matso kusa, ko da yake muna cikin sallar, wannan ma sallar ce, ka zauna da su kana sauraron su sallah ne. To ga saboda haka zan takaita.
إذن هنا أمور الأدب بحضرة الشيخ: ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. إذن المريد لا يعصي أمر شيخه.
Ku duba lafazin farko da ya fito daga bakin wannan muridi na wannan waliyi. Ku duba, da muna ɗaukan lafazin farko na bakin Annabi Musa, da insha Allah dukkanmu sai mun zama hamalatul asarari wal anwari. Me ya faɗa? Sai ya ce satajiduni insha Allahu sabiran. Ashe dole muridi ya zama mai haƙuri, mai haƙuri da juriya. Sannan kuma ya ce wala a asilaka amra, ba wani umarni da za ka zo da shi da zan saba. To da muridi zai tafiya akan haƙuri da rashin saba umarnin shehi, da kowa ya zama shehu.
إذن هنا بدأت القصة. فلما ركبا في السفينة خرقها سيدنا الخضر.
Bari a gurguje in ja ku a fara kissar. Da aka daidaita tsakanin shehi waliyi da muridi annabi, shine sai suka taru suka je bakin kogi. Ilai ko sai ga wani jirgi na miskinai ina ɗauke da fasinja. Ganinsu sai aka karkato akalar jirgi, sai aka ɗebi waɗannan fasinja guda biyu, sai da na Halluru da almajirinsa Annabi Musa, faraki ba. Na'am.
قال: أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
Subhanallah. Tun ba je ko ina ba an fara rigima. Daga hawa jirgi, sai da na Halluru alaihi salam sai duba, sai ga wani ɗan ƙaramin ɗan gatari. Ka san matafiya dole suna da kayan aiki, ba sa rabo da kayan ɗan sare-sare. Sai ɓallo ɗan gatarin, sai dubi wani guri, amma sai ya hikima, bai duba wani abu dindi ya karya ba, sai dubi wani abu wanda daman an yi attachment ne, an jona shi ne, sai ya balle shi. Da ya balle sai aje da gatarin da abin da ya balle sai adana musu.
قال له سيدنا الخضر: ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟
Take a nan sai Sayyidina Musa sai ita da alkawari, ya ce akramakallahu, yanzu sun mana kaɗiya aka ɓalle musu wannan, dan ba a tsoron a dulmiyar da mutane, kaga rashin haƙuri ko? Sai ku ya ce masa, sai malam ya ce ban gaya maka ba, ba za ka iya haƙurin tafiya da ni ba? Ya ce a subhanallah.
قال: لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Sai dai a yi haƙuri, da Allah kada a kama ni da wannan mantuwa ta farko, mantuwa ce, kuma kada a miƙar da, kada a sa ni cikin masu wuyan lamari.
هذه الأولى. الثانية.
Kun ji na ɗaya, sai na biyu.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله سيدنا الخضر.
To, ana nan aka sauka jirgi, su kuma masu jirgi suka ga waɗannan dattijai ne, ɗaya zai magana sai aka ce ku ƙyale su, dattijai ne.
فسيدنا موسى حامل الشريعة، وهذا الأمر يخالف الشريعة، وهو نبي مرسل، فإذا لا يستطيع أن يسكت على هذا.
Kai, Annabi Musa da yake ɗauke da man qatala nafsan, shi ma a kashe shi, annafsu bin nafsi, ga malami ina, ai sai in kashe malam kawai. Ni shari'a ta nuna min annan nafsa bin nafsi, kuma ga malam ya yanka, ai ba zance kuma. So abin sai a hankali. Kamata ya nima in yanka sai na Halluru. Ka gani? Saboda shi yana ɗauke da shari'a, ina tafiya da malamin haƙiƙa.
قال له: ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟
Almajiri ba zai iya yanka malam bai ce to gaskiya wallahi ka zo da abu da ba za a ɗauka ba, ni ban ga hanzari akan wannan ba. Sai ce masa ban gaya maka ba, tafiya da ni ba zai yiwu ba da kai.
النقطة الثالثة، لما أتوا إلى القرية طلبوا منهم الطعام فلم يعطوهم الطعام.
Bari mu tsallake wannan mu je kuma rikici na gaba. Sun shiga alƙarya da Sayyidina Halluru da Annabi Musa, dukkansu mutane ne. Sun gaji, an gaji, an gaji, ƙishirwa kamar ta ga bayansu. Sai suka ga wani makaɗe ɗan gida, sai suka taso ƙofar gidan. Suna zuwa ƙofar gidan suka sallama, sai wasu 'yan samarunan yara matasa, jos kamar irin kuɗin nan dai matasa, kun san matashi bai gama nuna ba. Suka fito suka ga tsofaffi ba wani akwati irin portfolio ɗin nan, sai gansu a gurɓace, kai wannan ba bakin da za a wani samu wani abu a cikinsu ba ne. Sai suka kore su, suka ce a'a, ku ɗan san mana ko da ruwa mu sha. Fa abau, suka ƙi su ba su ruwa, ina, to ku bari mu huta. Suka ce ku ci gaba, ku ci gaba. Ka gani?
ووجدا فيها جدارا يريد أن ينقض، أي يسقط، فأصلحه سيد الخضر.
Sayyidina Musa mai aiki da zahiri sai ga ai a ka'idar shari'a an ci mutuncin baki, ba haka shari'a ta ce wa baki ba. Ransa ya ɓata, to amma kuma ina gudun malam, saboda malam ana da rigima da malam zai yi sai ya shiru. Shi kenan sai ga malam ya tashi, sai ya bi malam. To Allah da iko, ran Annabi Musa ya ɓaci, sai ga katangar gidan ta tsage har ƙasa, idan ko ta goce ta dako gidan za ta rusa gidan a kansu. Annabi Musa Allah ya ƙara. Sai ga malam ya ce, ah, subhanallah. Sai malam ya ce da Annabi Musa, ɗan dakata kaɗan, bari mu gyara wa yaran nan katangan nan, kar ta je ta rusa musu aka. A'a, shikenan Annabi Musa ya ƙara kulewa duk da abin da suka yi mana ɗan nan. Shikenan dattijo ya kama, kasan wilaya ƙarfi, da ya kama daga ƙasa da ya tashi katanga malam sai ga ta manne ko zane baka gani.
قال: لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
Annabi Musa ba zai iya dogon ja'in ja ba, mai isa kai gaza sai ku zo kuma ba a doron tuhuma ba, a doron shawara. Sai di ko mu koma tunda sun hana mu ruwa ba mu da abinci, to su biya mu kuɗin wannan gyaran mu ɗan yi guzuri da shi.
قال: هذا فراق بيني وبينك.
Sai di shawara na bayar ba tuhuma ba, ya ce har da shawarar taka ma an gama karatu a nan.
لكن قبل ذلك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
To amma kuma sai aka sa shauƙi kuma na ci gaba da tafiyar a zuciyar Annabi Musa, kuma amma zuciya na tafasa akan abin da Ya gani sai ko ya ce, to kaga kan ka tafi, zo karatu ne wannan, bari a fassara maka.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر، فأردت أن أعيبها يفسدها لأنها إذا عبرت البحر يجدها الملك ويأخذها منهم، فهنالك أفسدها لكي تبقى لليتامى.
Karatun farko, ba jirgi ne ya dame ka ba, in ka lura ai ban samu dogon wani katako na karya ba, wani wanda aka yi ciko da shi na subale cikon, wato ana komawa sai a mayar a sake cikawa da shi. Idan da za ka ci gaba, in suka ganka za su yi maka godiya, kuma haka aka yi. Abin da isa ne haka, yaƙi sarkin garin ya tura yaƙi, ashe inda aka tafi yaƙin sun yi ɗamara, garin ba zai ciwu ta gaba da gaba ba, an zaga ta baya, ruwa ya ci ya raba tsakaninsu da katangar garin ta baya. Sai sarki ce, to abin da za a yi, duk wani mai jirgi ya kawo jirgi. Sai kowa ya ɓoye jirgi. Sai sarki sa a je duk inda aka samu jirgi ko na wane ne a kwato a kawo, ai za a ceci ƙasa ne. To waɗannan kuma talakawa ne, gurgu ne da makaho da kuturu suka haɗa ƙoƙonsu na bara suka yi jirgin, suna fito da shi suna cin halaliya. To idan suka fada hannun dakaru za a ƙwace jirgin. Ka gani suna fadawa kuwa ana ƙwace jirgin. Da aka kirawo injiniya sai ce, kai wannan jirgin matacce ba ganin nan ma a balle ke, ku jefa musu kayansu, wannan ya sai ya nitse da sojoji. Sai aka jefa musu jirgin su, sai suka ce, kun gani ko abin da malamin ne ya balle yau ga shi kwato mana jirgin. Hikima kenan. Sannan Musa ya ce, to ai ni ban sani ba.
أما الغلام فكان أبواه مؤمنين فقتله لئلا يفتتنا به، كان عندهم ولد واحد وكان جميل، فخاف أن يرجع من الإسلام إلى الكفر فقتله.
Annabi Musa ya gamsu, ya ji daɗi, ya ji daɗi. To sai yana tunanin ta yaya za a warware mushkilar kisa. Sai ya ce, to kaga wannan gulamu ɗin yaron, ai kai an aiko ka da zahiri ne, ni kuwa sai na ga yara suna wasa, amma a goshin yaron sai na ga program ɗinsa gaba ɗaya, abin da zai zama musiba zai zame wa iyayen. Suna son sa ƙwarai da gaske, shi kuma a littafin Allah arne ne, baƙin arne. Idan ya girma za su nemi yardarsa, shi kuma zai ƙi, sai dai in za su kafirce, su kuwa musulmai ne. To da su rasa shi gara su kafirta ɗin. To saboda haka sai na nemi izini Ubangiji da a tashi wannan man, in ya so a canja musu da wani. Sai Ubangiji ce na yi maka. To saboda haka sai na ce to bari in tashe shi, sai na ja shi kawai sai na yanka shi, dan Allah ya amsa mun, har na roƙa musu ma wanda ya zama mai albarka.
أما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة، وكان تحته كنز لهما، فأخاف إذا سقط الجدار أن يخرج الكنز ويأخذه الناس قبل أن يبلغ الغلامين فيأخذاه.
Shehu ya ce wallahi a gurguje nake dan lokaci ya ƙure, da ba da haka ba da na tsatsefe muku filla filla, a yi haƙuri. Shi kuma sai ya ce to da i karanta wannan sannan Musa ya gamsu, sai ce maganar jidaru, wa'annan da suka fito ɗin yara ne marayu, ba murabbi tare da su, ubansu ya rasu tun suna ƙanana. To uban ya musulunta ya ɓoye imaninsa, baya addinin sarki. Idan aka kawo mutum baya addinin sarki ana kashe shi ne, kuma abin duk da ya mallaka na sarki ne, ko menene. To sai da ya ga zai mutu, yaran ƙanana ne, sai ya mallaka abin da ya mallaka gaba ɗaya sai ya siyar. Da ya siyar sai ya sai taman dinari, sai ya kira wani baduku makeri, sai ya sa a rubuta sako zuwa ga 'ya'yan cewa ku ba na kan addinin sarki, addinin la ilaha illallah nake kai. Sai aka zana akan zinarin. Da daddare sai je ƙarƙashin wannan katangar sai ya binne, ice Allah, amana ba ta tozartuwa a gurinka, dukiyata don ta zama ta magadata, ga ta gaba ɗaya duniyar da lahirar, ga ta na baka ajiya, ka ɓoye min ita, in sun girma da hikimar ka ka sai da zaka ba su. Annabi Halliru ya ce Idan katangar ta faɗi yanzu suna yara, garin tone-tone za a gani. Idan an ga taman zinarin gidan sarki za a kai. Idan an sarki gani, to ashe da man ba addini muke ba, duk shauran propertinsa ba na maga, hatta gidan ma kwacewa za a yi. To kuma ga sha ba wa Allah ajiya. Saboda haka Allah yake son a sitirta, ai ba ginin ba, sitirta wannan dukiyar muka yi. Allahu akbar.
قال الشيخ إبراهيم رضي الله عنه في هذا نكت مهمة.
Shehu Ibrahim mai gani ba ta ƙwallon ido kaɗai ba, ice to a wannan abin da ya faru a nan akwai abin da za a ja hankali zuwa gare shi.
كلما لاحظه سيدنا موسى عليه السلام على سيدنا الخضر، وموسى عليه السلام وقع في هذه الأشياء كلها قبل ذلك.
Dukkan abin nan da kuka ga ya faru tsakanin Sayyidina Halliru da sai Annabi Musa, dukkan abin gaba ɗaya sai da aka nuna wa Sayyidina Halliru shi gabaki ɗayansa a tun ma bai zo ba.
سيدنا موسى في يوم مولده أوحى الله إلى أمه أن ارضعيه، فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك. قال لها ألقيه في اليم وهو رضيع، وهو الآن يقول أخرقتها لتغرق أهلها.
Ku duba nukuna a nan, shin Annabi Musa wai da yake jinjiri alaihi salam, wai ba shi ne Allah tabaraka wa ta'ala ba? Ba shi ne Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da babarsa da ta haife shi, arziki shayar da ɗanki? Amma tun da yake Fir'auna ya sa a ringa yanka duk ɗa namijin da aka haifa a wannan lokaci, tun da an ba da labari za a haifi ɗan da zai dalilin karyewar mulkinsa, to saboda haka ya sa duk ɗan da aka haifa a wannan lokaci a yanka, to shayar da ɗanki. Amma in kina tsoron kada masu zuwa cajin gida su gan shi su kama su yanka, alƙihi fil yammi, jefa shi a cikin kogi, a cikin tekun duniya. To Annabi Musa, kai da Ubangiji kana jinjiri, Allah ya sa a jefa ka a kwando a cikin teku ka tafi, kuma Allah ya kuma ya hana ka nutse, kuma kai ne dan an dan balle kuma hannun jirgin ruwa kake zaton kuma jirgin jirgi.
الثانية سيدنا موسى قال الله تعالى فوكزه موسى فقضى عليه، قتل نفسا قبل ذلك.
Abinda karatu yake karantawa, wannan abu guda uku da Shehu Ibrahim yake fito da wannan ilimin da ya faru, karya jirgi, kashe yaro, dukkan su sun tuka da Annabi Musa ba. To ballantana kuma a yanzu kuma sai a nutsar da mu in ban da abanka. Magana kuma cewa an kashe mutum, Annabi Musa ya manta ne, fawa kazahu Musa, yayin da wani Banu Isra'ila da wani Kibbi suke rigima, yace Musa ka taimake ni. Annabi Musa ya zo ya ibban gaji wannan mutumin, faqada alaihi, sai mutumin ya mutu. Ni yanzu dan na yanka yaro kana magana, kai da ma ba abin da yi maka ma ka bige shi.
الثالثة قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. وسيدنا موسى لما ورد الماء لبنات شعيب وذهب إلى سيدنا شعيب فأراد أن يعطيه أجرا، قال له نحن لا نأخذ أجرا، عملت هذا لله تبارك وتعالى.
Annabi Musa, ka manta ne? Kun ji maganar nutsewa a ruwa ko? Kun ji inda bai nutse a can ba yanzu ke maganar nutsewa? Kun ji maganar ya yanka yaro ko? Ya manta da fawa kaza ku Musa baka da ne ko? To sai maganar ta uku. To kai Annabi Musa, annabin Allah, kai da kake cewa in karɓi lada, to kai ga ya mini. Kai baka samu kanka a cikin yunwa ba? Yayin da ya Musa innal mal'a yatamiruna bika liyaqtuluka fa innaka minan nasihin fa haraja minha khaifa yatarqabu. Yayin da ya tafi Madina, ba sai ya tafi a guje ba, ba da kafa ya tafi ba, dan gudun ka a kashe shi, ina jin yunwa da kishi. Me yayi a cikin halin buƙata? Sai ga mata guda biyu, ice ma haɗa kuma la nasiya ta zurri abuna shehun kabir fasaka lahuma, ka manta baka shayar da su ba, ka ɗauki dutse ka ture, Ma karɓar lada akan aikin Allah shine da kake mun maganar lada. Allahu akbar.
قال كاشف الإلباس، قال صاحب كاشف الإلباس.
Duka barakatul waqti.
وبغية المريد. قال: ما السبب في نسيان سيدنا موسى لكل ما وقع له ولاحظه على سيدنا الخضر؟
Kai, Allah ya saka maka da alheri. Sabo karatu, wannan makaranta ce, university, jami'a. Ba lokaci, shehu na son magana, lokaci ya tafi. Shehu ya tambaye mu, shin kun san me ya mantar da Annabi Musa wa'annan abu guda uku har sai da sai na Haliru tuna masa?
قال: لأن المريد مهما بلغ من العلم إذا كان أمام شيخه يحجب عنه ذلك العلم.
Wallahi Annabi Musa ba mai mantuwa ga duk abin da suka faru ba ne, amma a ƙa'ida ta Ubangiji, a irin aikin da yake tsakanin muridi da shehi, idan almajiri ya zo gaban shehinsa, to wallahi duk irin iliminka in ka zo gaban shehinka sai ka ji ka ruɗe, ka rikice, ka zama baka san komai ba. Kuma Imam Al-Faidiya muna an je wani guri za a yi sallah, sai ce kai aka ba kuwa ni ne nake da alwala, sai ce ta da ya kama. Wallahi sai na ta da ya kama su uku na kasa iqama wannan.
المريد هو نبي وأولو العزم من الرسل وصاحب الشريعة في زمانه.
Ku ga wannan muridi kuma shi annabin Allah, kuma shi ne uban shari'a a zamaninsa, amma kalle da ya zama a gaban waliyin Allah shehinsa.
إذن توبوا إلى الله جميعا، نتوب إلى الله جميعا.
Wallahi gaba ɗaya tubu ilallahi jami'a, ya ce hadda ni ma mu tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya. Wasa muke yi, muna kiran mu muridi muridi, wasa muke yi. Kun ga dai da muridi a gaban shehinsa.
الشيخ إبراهيم رضي الله عنه يقول: فمن أشكل علي حاله فليرحل إلى شيخ أعلى مني مقاما. هل وجدتم شيخا أعلى منه مقاما؟ والشيخ إبراهيم رضي الله عنه يقول: فمن أشكل علي حاله فليرحل إلى شيخ أعلى مني مقاما. فهل وجدتم شيخا أعلى مقاما من الشيخ إبراهيم؟
Shehu ya ga ana wasa da sha'aninsa, ana wasa da abin da ya kawo mana. Me ya kawo mana? La ilaha illallah rasulullah ya kawo mana. Shehu Tijjani shikenan, ya kana wasa da su. Ya ce kai, wanda ya ga lamarin mu har yanzu a rikice suke, to dan Allah ya bar mu ya tafi ya je ya nemi wanda ya fi mu. Ku gaya mini wane ne wannan shehu? In halin shehu kana ganin ya zama mushkila a gare ka, wane ne shehun a alamin min sabu lokaci wanda za ka je da mushkila ka? Babu.
إذا كان سيدنا الخضر يقول النبي المرسل: هذا فراق بيني وبينك، فكيف بنا نحن أمام مشايخنا؟
Ku duba, dan Allah ku duba tafiyar, ku duba abin da ya faru tsakanin annabin Allah da sana Halliru. Har sai na Halliru ya fusata ya ce kai, ya isa ka, haza firaku bai ne baka, shikenan kama gaban ka, ko ya kama gabansa. Idan har wannan ya faru tsakaninsu, me kuke gudu, me kuke ji zai faru tsakanin mu da namu shehin nan?
فعلينا بالأدب في حضرة المشايخ وفي حضرة المقدمين.
Dan Allah mu zama masu ladabi a halarar shehinai da mukaddamai.
فالطريقة التجانية مبنية على الكتاب والسنة.
Ɗariƙan nan ta Shehu Ahmadu Tijani kakana ɗariƙa ce da aka yi mata tubali da shari'a da sunna.
الاستغفار أمر الله به.
Istighfari ɗaya daga cikin fandishin ɗariƙar mu ne.
وذكر الهيللة أمر الله به.
La ilaha illallah ɗaya daga cikin fandishin mu ne.
والصلاة على النبي أمر الله بها.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fandishin mu ne. Ku gaya mana wanne ne ba shari'a ba?
بقي الوقت. الله سبحانه وتعالى يقول: بالغدو والآصال، وطريقة التجانية فيها ورد صباح وورد مساء.
In kuma kun ce me yasa muka ware wani da safe wani da yamma, Allah ne ya fara ice bil guduwi wal asali.
والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قيل: وما رياض الجنة يا رسول الله؟ قال: حلق الذكر. وما وجدنا أناسا يحلقون للذكر قبل الطريقة التجانية.
Yayin da annabi ke cewa idan kun zo kuna tafiya sai kuka zo wani dausayi daga cikin dausayin aljanna, To kada ku yi ganganci, ku wuce wai ku kuna sauri. A'a, duk saurin ku ku ɗan dawo ku birki, kuma ku shiga ku yi kalaci a ciki. Ba a wuce dausayin aljanna haka ba a shiga ai kalaci ba. Sai suka ce, ah, ya Rasulullah, akwai dausayin aljanna? Sai ya ce, ah, ko ba ku sani ba, hilaqul zikir. Duk inda ga an taro an yi da'ira ana ambatan Allah, dausayin aljanna kenan. Ku shiga ku yi kalaci. Ku gaya mana kan ɗariƙar shawar da ta zo, ina ake da hilaqul zikiri?
ماذا بقي؟ بقي العدد. بل أحب العبادة إلى الله أدومها، ولا يدوم شيء إلا بعدد، فلذلك السبحة لا بد منها.
Sun ce to me yasa muke yin adadi a abubuwa, mu ce a karanta 100, a karanta 50, a karanta wannan 12? Ha, ya ce ku da kanku kiyasta, duk abin da aka ce za ka ringa yi barkatai ba kai ba gindi, to wallahi wata ran sai an samu ka daina ma ka gaji. Amma duk abin da aka killata maka kullum, aka yi maka ɗan adadi kullum, ya isa ya isa, sai ka daɗe kana yi. Saboda haka aka fitar mana da adadi, dan khairul ibadati ita ce wata zama a dawamuha, in ji Maulana, ba abin da yau kana yi gobe ka zubar ba. To kaga da aka yi mana adadi ko ma aka mana iyaka, sai ya mana sauƙi mu ci gaba da abin iya mutuwa.
إذن فنحن على بصيرة من أمرنا.
Wallahi muna sane da abin da muke, muna cikin hayyacinmu, akan basira muke.
إذا لم تر الهلال فسلم لأناس رأوه بالأبصار.
Idan ɗan yana hakiya ko hazibiya ta damu idanka, ka kasa gano ɗan tauraron da ake nunawa, to don Allah tambayi na kusa da kai, kai yaro, haka ne akwai tauraro? In ya gaya maka, yadda.
إذا كان هذا بدعة فنعمة البدعة هذه.
In sun ce bid'a muke yi, to wannan tana daga cikin bid'o'in da Allah yake madalla da ita, ni'matul bid'atu hadhihi.
إذا كان البدعة اتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم واتباع الأولياء والقرآن والأوراد بدعة، فنعمة البدعة هذه.
In dai wai bin annabi da sahabbai da waliyan Allah da la ilaha illallah da astaghfirullah da Allahumma salli ala Muhammadin shine bid'a, madalla da wannan bid'a, mu yi ƙoƙari mu mutu a cikin ta.
فيأتون أناس ويقولون إزالة البدعة واتباع الشريعة، إزالة البدعة، وهم زالوا، لم يبق منهم إلا إزالة، فلذلك يقال لهم إزالة دائما لأنهم زالوا.
Idan wasu jama'a sun kira kansu wai su ne masu wai gusar da bid'a, to sai zamana garin gusar da bid'ar sai suka faɗa wa abin, sai suka haɗa da sunna. Ba su iya bambance man sanna sunnatan ba, ba su iya bambance, sai suna haɗa da sunnan ma'aiki suna ta. To shi kenan sai Allah ya share su. Garin gusar da bid'a sai su aka gusar da su daga barin sunnar. Sai zamana suna ta share kansu, suna ta gusar da kansu, suna ta gusar da kansu daga barin sunnar.
فهذا الأمر بغير ذوق ما دري، والذوق فيه يغني عن معبر.
Lamarinmu yanzu dukkanmu an ja mu, me aka ja mu? Ba mun samu zauƙi ba? Me zauƙi? Ka ji daɗin abin da kake kai. Da wani yaro na naka abin nan ba kyau, ya sa ka wasuwasi, sai wani ya zo ya ringa janka, ya janka har ya nuna maka sirrinka da kanka abin, sai ka ji daɗi, Allah ya kashe ka kai. To ai zauƙin kenan, an farfaɗo da zauƙin mu. In aka ce yau mun rasa zauƙi a cikin abin da muke yi, to ai kuma shi kenan, menene kuma ya rage?
فالشيخ إبراهيم رضي الله عنه في مكة المكرمة قال له واحد من أكبر الوهابية أنه يترك الطريقة التجانية، وأنه إذا رجع إلى بلده يقول لأهلهم يخرجوا عن هذه الضلالة. فقال له: أنت تعرف الشيخ التجاني؟ قال له: لا. قال له: تعرف الطريقة التجانية؟ قال له: لا. قال له: من يعلم يعلم من لا يعلم، أو من لا يعلم يعلم من يعلم؟
Wane mutane? Shehu da kansa a Makka, ga kwarjini ga karɓuwa. Sai wani ga kai wannan babban waliyin Allah, amma da ya zo kuma sai ga kuma shehu kuma mai ɗariƙa ne, shi kuma mai ƙiyayyar ɗariƙa ne. Kai, ga bawan Allah nan muna son shiga ilimi, ko ya ji maganarsa, kai kuma gashi ya zo da wani abu. Sai ce da shehu, shehu, da za ka bar ɗariƙan nan da ya fi irin matsayinka, ka bar wani ɗariƙa.
Ta Tijjani, in ka koma ka sanar da mutane ka batta, a matsayinka ya wuce haka. Sai Shehu ya ce, a ka san Shehu Tijjani? Ya ce, a wallahi ban san shi ba. Ka san ɗariƙar tasa, abin da ake ɗariƙar Tijjani? Ya ce ban san ta ba. Ya ce kai, amma wannan wauta da yawa yake cikin ni da kawai wa zai karantar da wani? Ni na san Shehu Tijjani, ni na san ɗariƙar Tijjaniya, ni ne ya kamata in karantar da kai, ni ne ya kamata in ɗariƙantar da kai kai kanka.
قال له: الطريقة التجانية هي الاستغفار، أينهى مسلم مسلما عن ترك الاستغفار؟
Ɗariƙar Shehu Tijjani, kan ka zama ɗan ɗariƙar sai ka zama mai astaghfirullah, astaghfirullah. Ka taɓa ganin musulmi ya ce da musulmi ɗan uwansa ka daina istighfari?
ولا إله إلا الله، أينهى مسلم مسلما عن لا إله إلا الله؟
Ba za ka zama batijjani ba sai ka yadda da la ilaha illallah kuma ka riƙe ta wacce za ka yi wuridinta. Yanzu ya dace da musulmi mai hankali ya ce da musulmi wai dai yana son sai bar la ilaha illallah?
والصلاة على النبي، أينهى مسلم مسلما عن الصلاة على النبي؟
Ba za ka zama batijjani ba sai kana Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Yanzu zai zama ya hankali zai karɓa musulmi ya ce da musulmi wai dai yana son sa ka daina salati ga annabi?
فسكت.
Ai fa buhital lazi kafara kawai. Sai rikice. Ba kuma ta cewa.
إذن الطريقة التجانية مبنية على المشاهدة والمعرفة العيانية والحقيقية، وليس فوق العيان بيان.
Ɗariƙar mu ba 'yar ƙumbiya ƙumbiya ba ce, ba wacce wai sai wane da wane ne za su gano foundation ɗinta ba. Kowa da kowa da idanka na ka ƙuru-ƙuru a fili take, ba abin da aka ɓoye a cikinta, babu wani hidden agenda a cikinta. A shari'ance, a haƙiƙance, a zahirance, a hissance, a ma'anance, a fili take ɗariƙar mu, alal kitabi was sunna.
فالأنبياء معصومون.
Annabawa dukkansu ma'asumai ne, su Allah ya riga ya kare su daga barin bin son zuciya.
والأولياء محفوظون.
Waliyan Allah kuma ya kiyaye su. Wayancan ma'asumai ne saboda fuskar isma, wayannan kuma mahafuzai ne ta fuskar wallahu khairun hafizan.
والمنكرون محرومون ونعوذ بالله.
Munkirai kuma wanda aka yi wa haramiyar yin kalaci tsakanin annabci da wilaya ne, an musu haramiya har abada, har maharumai ne, korar kansu da kansu suke yi.
إذن الوقت ضاق، ولولا ذلك لبتنا معكم إلى الليل، لأن هؤلاء الوجوه من الشباب الذين افترشوا الأرض والتحفوا السماء محبة وتعظيما وتقديرا لسيد الوجود محمد صلى الله عليه وسلم، ومحبة في الشيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه. فهؤلاء لا نستطيع إلا أن نقول لهم: ارجعوا إلى أهليكم سالمين غانمين محفوظين تائبين، والحمد لله رب العالمين.
Da ba dan lokaci ya tafi ba, inda na ga fuskokin yara matasa, dattijai, ga matasa su ne suka fi yanzu, Allah ya kiyaye. Da za a ce matasa su kama dattijai, ya kuke gani? Ai sai ku yanka, sai ku yayyaga mu. Matasa haka ake so a wajen bin Allah. Matasa su fi tsofaffi yawa, dan tsofaffi sun gama nasu, sun kusan tashi. Ba a son taro tsofaffi su fi yara yawa, saboda in sun tashi komai ya ƙare kenan. Shehu ya ce da na gan ku ɗin nan, dakarun matasan nan, ba kwa ma zancen wai kun sa farin kaya sai an muku shimfiɗa. A'a, kun mai da ƙasa ita ce shimfiɗar ku, ita ce gurin birgimar ku. Saboda san Allah, saboda san manzon Allah, saboda san Shehu Ibrahim, da wallahi sai in zauna a cikin ku har dare saboda jin daɗi da nake. Daman Shehu ya ce wallahi ba zan tashi ba sai na miƙa duniya sababbin generation. Ku ne sababbin generation. Wallahi ba abin da zan ce muku sai dai in godiya. Allah ya saka muku da alheri. Kuma na yi muku izini ku tashi ku koma gida. A gurin Allah ku yafaffu ne, an yafe muku. A gurin Allah an karɓi tubanku saboda san annabi da kuka nuna. Allah ya karɓi wannan yunƙuri naku. Kowanne in zai shiga gida, ya shiga ina matsayin Allah ya yafe masa, Allah ya share masa hawayensa, Allah ya biya masa bukatunsa.
ومن لا يشكر الناس لا يشكر الله.
Dole in gode muku, wanda baya godiya ga mutane to ba za a same shi yana godiya ga Allah ba, ubangijin mutanen.
أنا أشكر الجميع وأشكر الأئمة والمقدمون.
Na gode wa yara matasa, na gode wa 'yan tsaka-tsaka, sharhan da kahalan da shaihan, duk mun gode musu, har da ayyin matan gaba ɗaya mun gode musu.
وأشكر من كان السبب في زيارتي إلى نيجيريا.
Ina kuma godiya ga bayin Allah nan wanda su suka ɗauki nauyin ziyarata, su ne suka ɗauki responsibility ɗina na zo nan. Allah ya saka muku da alheri.
وهو الأمير القادري الشيخ عبد القادر جمعة.
Kun gan shi a zaune ɗin nan, shi ne ya ɗauki nauyin tahowata daga inda nake, ya ɗauko ni da nauyina da iyalaina. Abin da nake yi a can duka ya share mun wannan, ya gabatar da hidima. Yau gashi a cikin yunƙurinsa har Allah ya sa kuma na zo, kuma kun ƙaru, ni ma na ƙaru. To wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alhairi. Abdulkadirul Qadiri kuma gashi, amma yana tare da mu. Hassan da Husaini, wane mutane! Ƙadiriya da Tijjaniya, Allah ya saka muku da alhairi.
الحمد لله، القادرية والتيجانية إخوة في الله، لله، بالله.
Sayyidi wa Maulaya mai Ƙadiriya Aljiyali, Allah ya saka maka da alhairi. Tajin auliya a zamanin sa, wane mutane! Hassan kenan. Sai Allah ya jinkirta Husaininsa, sai a wannan ƙarni aka ba mu Husaininsa, shine Maulana Alƙudubul Maktumu mai Tijjaniya. Husaininsa kenan. Saboda haka da Ƙadiriya da Tijjaniya tagwaye ne, waɗanda suka shayar da su ba sa taɓewa. Ƙadiriya ka sha, Tijjaniya ka sha, ka gama.
فقال الشيخ الخديم أحمد بومبا: فكل ورد يورد المريد لحضرة الله ولن يحيدا.
Mun ji shugabanmu da ya faɗa a cikin baitukansa, ice dukkan muridi daga cikin ɗariƙan waliyan nan, kai riƙo da shi da gaskiya, ka bi Allah har ka sadu da Allah, zai sada ka da Allah.
سواء انتمى إلى الجيلاني أو انتمى لأحمد التجاني أو لسواهما من الأقطاب، إذ كلهم قطعا على الصواب.
Shehu Gumba, Allah ya ƙara masa alhairi, ice duk ɗaya ne, wannan muridi wanda ike sha da moɗar Tijjaniya ce, ko kuwa a'a wanda yake sha da moɗar da ta fito daga hannun Maulana Shehu Abdulkadir Jilani, kai ko a'a su Kuntiya ce, su Badawiyya ce, su sha ko ma wani iri ne, duk ɗaya ne, za ka kai gaci. Dukkansu suna kira zuwa ga Allah kuma suna kan tushe da gaskiya.
فالعلاقة معهم إحياء لنهج الشيخ إبراهيم رضي الله عنه.
Ilaƙar gaba ɗaya ai ta raya abu guda ɗaya ce, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ke gaya mana.
الشيخ إبراهيم رضي الله عنه فسر سورة الإسراء سنة 56 في قصر الأمير بكانو، والذي كان يترجم له إلى الهوسة وهو الشيخ ناصر كبرة.
Ai Tijjaniya da Ƙadiriya ya faɗi shekarun, ina jin wajen 1960, 1956 miladiya, 1956, 1956. Haka Allah ya haɗa kan halarar guda biyu, ga Shehu Ahmadu Tijjani a surar Shehu Ibrahim, ga Shehu Abdulkadir Jilani a surar Shehu Nasiru Kabara, Allah ya ƙara musu yarda. Shehu Tijjani a harshen Shehu Ibrahim ina tafsirin Suratul Isra'i, Shehu Abdulkadir Jilani a surar Shehu Malam Nasiru Kabara ina fassara da Hausa a fadar Sarki Kano.
سنة 56، هذا قال لي الشيخ سيسة، وقال أن الشريط ما زال عنده.
Ice wannan maganar da nake gaya muku, sai da Hassan Sise yake gaya min.
Sheikh Sise, Sheikh Tijani Sise.
Sheikh Tijani Sise, imamul a'immati a yau, wane mutane? Limamin da ya hau mumbarin masallacin Shehu Ibrahim, ai shine imamin duk wani limami. Ko daga Saudiya kake sai ka zo ka bi. Ice to shine i gaya mini wannan labari, kuma ya ce in kana so ma zan kai ka gida in sa maka kaset ɗin, ga Shehu, ka ji muryar Shehu Ibrahim, ka ji muryar Shehu Nasiru Kabara. Saboda haka sun daɗe suna shayarwa tare. Shine tarihi ikarara kansa. Shehun Maulana Shehu Qadir Jailani a hannun Sayyidi, ya ɗauko Maulana Shehu Ahmadu Tijani a hannun Sharif Muhammad Alhadi. Sai gashi ana tafiya, haka za mu tafi har mu sadu da Allah.
الشيخ زاره مقتدى الصدر وهو شيعي في مدينة وقدمه إماما. قال العلماء: لماذا تقدم الشيعي إماما؟ قال: ما رأيته إلا مسلما.
Yayin da Shehu ya yi wata ziyara zuwa ga wani babba, kuma wannan sai zamana wanda yake riko da Shi'a ne. Kun san ilimin Shi'a shi ma ina zaman kansa da ƙa'idojinsa da sharuɗansa. Shehu sai kuma ma ya ƙaddamar da shi, ya ziyarce shi, ya ƙaddamar da shi. To mabiya suna cewa, "Shehu, ya za ka yi haka, ka ƙaddamar da bashi'e?" Sai ce, "Kai, ai ni duk sanda zan kalli mutum, idan na ga rigar musulunci a wuyansa, to ba ruwana da shauran furu'u, asali nake dubawa. Ai dai musulmi ne ko, to shikenan."
الشيخ جاء رحمة للأمة، إن إبراهيم كان أمة.
Shi da Shehu Ibrahim ya zo, ya zama jin kai ne ga al'umma Annabi baki ɗaya. Baƙadire ne kai, Batijjane ne kai, bawane ne kai, in dai kana cikin inuwar umbrella la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to shikenan.
فجميعا نحن يشملنا كتاب واحد ورسول واحد، فإذا كانت مشاربنا مختلفة في الطرق قد علم كل أناس مشربهم.
Menene jidali? Littafin da ya haɗa mu guda ɗaya, Alƙur'ani. Shin akwai Alƙur'anin Shi'a daban ne? Alƙur'anin wannan daban ne? Ai guda ɗaya ne. In dai duk bambancin mun
في العلم والتعلم ضد من يحارب الصوفية.
Wallahi wajibi ne a gare mu mu zage dantse na neman ilimi, mu nemi ilimin, mu kuma karantar da ilimin, mu ladabtu kuma musamman a gaban iyayenmu sufaye.
ولا بد من الحضور في مدينة في كثير من الأوقات، قال الشيخ، لتأخذوا عنا آداب السلوك كما أخذتم حقائق الجلب، ومن فعل ذلك فقد فاز فوزا عظيما.
Mu dai a gurinmu ana samun mutane su bar ƙasashensu don su tafi wajenmu, don me? Kawai don a nuna musu suluki, su ilmantu, su tarbiyyantu, don su zo su ilmantar, su tarbiyyatar, sun watsi da wani jin daɗin komai da komai, don sun san jin daɗin in babu ilmantuwa, in babu tarbiyyantuwan, wahala yake zama a ƙarshe. Saboda haka sun zubar da komai, sun tabbata akan himma, tarbiyya, neman suluki. Kuma ku zama haka a ko'ina.
فعلينا بالمحافظة على الصلاة وعلى الورد التجاني وبرور الوالدين والتزام الطريقة التجانية، نشد عليها بالأيادي ونكون يدا واحدا في سبيل المعرفة والمحبة في ذات الله تبارك وتعالى.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Shehu ya ce a ƙarshe, akhiran, dan Allah mu kula da sallah, mu kula da adabu ɗin Ƙur'ani da ya zo mana da shi, mai riko da ɗariƙanmu da adabu ha, mu tabbata akan haka har mu sadu da Ubangiji. Wa akhiru da'awena an alhamdulillahi rabbil alamin. Kowa ya ɗaga hannu, Shehu zai mana addu'a.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين. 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 آمين.
صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير.
آمين.
وتغلق بها عنا أبواب الشرور والتعسير.
آمين.
وتكون لنا بها وليا ونصيرا.
آمين.
أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير.
آمين.
صلاة تحفظ بها أرض نيجيريا.
آمين. تحفظ بها شعب نيجيريا.
آمين يا أرحم الراحمين.
تحفظ بها مريد نيجيريا.
آمين يا أرحم الراحمين.
اللهم احفظ هذه الأرض.
آمين.
اللهم بارك فيها.
آمين.
اللهم بارك في شعبها.
آمين.
اللهم جنبهم الفتن.
آمين.
ما ظهر منها وما بطن.
آمين.
اللهم اجعلنا يدا واحدة.
آمين.
خدمة للإسلام.
آمين.
وللطريقة.
آمين.
وللفيضة يا رب العالمين يا أرحم الراحمين.
آمين.
وجاز عنا الشيخ طاهر بوشي الذي كان يقيم هذه الحفلة.
آمين.
وولده الذي ألقى محاضرة قيمة.
آمين.
وجاز عنا جميع الحضور يا رب العالمين.
آمين.
يا ربنا بالذات والصفات.
آمين.
وكن لنا في سائر الحالات.
آمين.
ثبت قلوبنا على الإيمان.
آمين.
ولتهدنا لعمل الإحسان.
آمين.
وانظر إلينا وانصرن الدين، أد حقوقنا وأد الدين.
آمين.
وهب لنا ذرية مباركة.
آمين.
تكون لله بلا مشاركة.
آمين.
وجاز عني كل من قد أحسن.
آمين.
إلي من رب الجزاء الأحسن.
آمين.
بالمصطفى الشفيع يوم المحشر.
آمين.
خير الورى من قد حبي بالكوثر.
آمين.
عليه صلى ربنا وسلم.
آمين.
وفاض بالخير لنا وعمما.
آمين.
والحمد لله رب العالمين. هنيئا لإبراهيم لاح.
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله. هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله. هلال ربيع فيه جاء محمد، فتم لنا البشرى وعم نواله. لأفضل أرض حل أفضل مرسل، بأفضل يوم فاستبان كماله. قد اختير من كل العوالم أصله، كما اختير واختيرت لذاك فعاله. محمد مختار وآدم طينة، محمد يوم البعث رق خصاله. محمد نور الخلق، محمد نور الخلق وهو محمد عظيم عظيم الخلق تم جلاله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
الشيخ هارون الرشيد الذي درس القرآن هنا كثيرا وبنى مدارس للقرآن لا تعد ولا تحصى. والشيخ كانت له كرامة عند الله، سأل أن تكون حفظ كتابه الكريم، قال: ولتجعل حفظ كتابك الكريم كرامتي إلى لقائك العظيم. كذلك نعزيكم في خادم الشيخ حق الخدمة التي يشهد بها كل قاص ودان على أنه بنى خدمته في الشيخ، وهو فضيلة الشيخ الحاج الهادي الشافعي. نسأل الله أن يرحمهما وأن يتبوأهما بمقعد صدق عند مليك مقتدر، بجوار سيد المرسلين وبجوار الختم التجاني وبجوار خليفتهما على الإطلاق أبا إسحاق سيدي ومولاي الشيخ إبراهيم نياس رضي الله تعالى عنه، وأن يبارك فيكم جميعا ويحفظكم جميعا وينصركم جميعا. اللهم صل على سيدنا محمد
Kowa ya ƙudiri niyyarsa.
وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وروح الأرواح وسر بقائها. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على نبي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال الرغائب وحسن الخواتم. اللهم وكل من جاء هنا بمسألة فاقضها له يا الله. اللهم اقض جميع الحوائج ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنه لا يعجزك شيء وأمرك بين الكاف والنون، فإذا قلت لشيء كن فيكون. فاقض حوائجهم جميعا واجعلهم متعلقين بسلك الشيخ التجاني وبالختم التجاني وبسلك الشيخ إبراهيم رضي الله عنه.
والكون سكفا وجاهد فهر عند بدر المحمد.
وجبريل أو ميكال فيه تكشفا. كذلك أسرافيل جاء مبارزا، كذلك عزرائيل للحرب لففا، ب5000 أتوه بشارة، وناصره المولى البرايا وقد كفى. أبو بكر العالي الإمام وسيدي أبو حفص الفاروق هبي من صفا، وعثمان ذو النورين والسن قد أتى، علي أبو السبطين كالليث مشرفا، وطلحة سعد والزبير سعيدهم، ونجل لعوف ثم عامر من وفى. فيا خبر جمع الكافرين جميعهم، قد أرضيتم المولى بنصرة مصطفى، بكسركم الأصنام جبر قلوبنا، وشدتم منار الحق أعلى وأشرفا. أيا الله يا رحمن يا حي واهبي.